Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam taslima. To ni dai sunan Alhaji Isa Tajo. Mahaifina sunansa Malam Muhammad Tajo, ɗan Malam Isa. An haife ni a Sadatima shekara 1928. 1928. Na tashi a ƙarƙashin tarbiyyar iyayena uwa da uba. To kuma bayan an yaye ni, na yi kamar shekara 5 dai, aka kai ni makarantar Malam Yahaya na Galadima. Allah ya ji kansa. To wannan malami a nan makarantar muka zauna, shi ya bani, rubuta min allo wanda na fara karatu da shi a an bakin wofi wazo ɗin nan da ake fara rubuta. To shi ya miƙa min da hannunsa. Amma a sannan Malam Gwadabe shi ne yake wakiltarsa a makarantar. Don shi yana can wajen aikinsa a Ungwaggo. Shi ne babban malami na hakimin Ungwaggo. A sannan Sarkin Kano Inuwa ne yake hakimin Ungwaggo. To amma yakan je ya dawo makaranta ya ga yadda makaranta take tafiya. Yakan je wani lokacin sai ya zo makaranta ya zauna ya ga yara yadda karatun su yake tafiya. To kuma har dai ya nutsu, ya samu zama sosai, ya ga Malam Gwadabe ya riƙe makaranta daidai yadda ya kamata. To daga nan kuma sai aka yi musu transfer zuwa Minjibir. Sanda aka naɗa Sarkin Kano Inuwa, wato Galadiman Kano. Ni ubana yana scribe na Tarauni a lokacin. A haka na same shi. Wato shi ne malamin haraji na Tarauni. Wato wannan wajen 1933 kenan, sanda na fara hankaltar me yake yi din. To suna da yawa wanda muka tashi da su, wato akwai irin su Alhaji Bello Mai Fitila, ɗaya kenan. Akwai irin su Malam Badayi na Sauran Ɗinki. Akwai irin su Alhaji Baffa Road Obasaya. To akwai kuma irin su Atiku Kurawa, da irin su Malam Ahmadu Kurawa. Suna da yawa fa. Yawwa, to duk waɗannan tare aka tashi, tare aka yi wasa. To kuma har dai girma ya zo kuma kowa ya kama gabansa. Mai yin aiki ya tafi aiki, mai yin kasuwanci ya tafi kasuwanci.
Ya rayuwar Kano take?
A sannan rayuwa tana da daɗi. Wallahi tallahi. Saboda duk abin da ka sani yana cikin sauƙi. A lokacin da na tarar da ana sayar da buhun dawa bai kai naira 1 ba, sile 7 ne. Na siye shi da hannuna sile 7. Na sai akuya sile 4. Sile 4 mai ciki. Na kawo ta gida, ba ta fi kwana 5 ba ta haihu. Na san wannan. To a wannan lokacin tun muna yara za ka ga ran Juma'a ko ran Alhamis, ran da ba karatu, kowane yaro an saka masa rigarsa, an ɗiga masa ɗan turare a nan, maɗigar turare ake cewa da gurin nan, sai a ce da shi maɗigar turare, sai a ɗan dandana mana sai da dawo diga, sai a ce to ku tafi gidan wance kaza, wato ma'ana ko yar uwa ko ƙanwar uwa ko kaka, duk Juma'a. Su kuma daga can za su ma su yi wa nasu ado, su kuma su turo su gidajenmu. To haka ake zumunta a wannan lokacin. Da jakuna ne. Domin idan ka zo da asuba, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar Na'isa, ƙofar Nasarawa, wato da asuba. Sannan ana garke ƙofa, ba a buɗewa tukuna sai da safe. Idan ka je gurin za ka tarar da jaki ya fi guda 50, da masu kawo itace, da masu kawo gero, da masu kawo masara, da masu kawo ɗinya, da masu kawo menene, ga su nan dai. Daga buɗewa sai ridididi sai a dinga shigowa. Shi kuma nan sarkin ƙofa yake nasa sha'ani. Sai haka idan masara ce haka ya ɗauka jefa wani ɗan ɗaki na nan a cikin ƙofa. Za ka ga wani ɗaki, in dai ka je ƙofa irin ta da, to za ka ga wani ɗan ɗaki a ciki. Idan itace ne ya ɗauka sai ya wurga nan, ya kaza ce sai ya ɗau guda ɗaya jefa cikin wannan, shi kuma nan yake nasa sha'anin.
Saboda haka ana zaune lafiya ta biyan biyar amana, kowa ina kan nasa zarafi. To na yara dai akwai irin su hebaran kwakkoci. Yawwa, akwai wani wasa da ake hebaran kwakkoci, ana hawa bayan juna, sai ka yi sai ka dafe cikin ɗan uwanka, kuma ana ta rawa, ana ta rawa. To wannan muna ta yin sa. Da kuma aure dai, a yi gudu daga nan zuwa ɗan wani guri a sake dawowa. Haka dai irin wasanmu. Kuma akwai langa ana yi a wannan lokacin. Karatu na littafi ko na allo, to na ce da kai Malam Gwadabe dama a makarantar Malam Haya, amma kuma har littafi ana yi a gurinsa. Kuma daga baya lokacin da muka iso mu yi karatun littafi, na fara a gurin Malam Halilu na Ƙwaro, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Na je gidan Shehu Malam Tijjani na yi karatu. Na je gidan Malam Shehu Mai Hula na yi karatu. Na je gidan Malam Bello Gusau na yi karatu. Na je gidan Malam Sama'ila na Ƙofar Na'isa na yi karatu. Na je gidan Malam Ma'azu na ƙofar na 'Yan Alewa na yi karatu. Na zo gidan liman Malam Mamudu na yi karatu. To duk wannan lokaci lokaci nake ɗauka a wannan lokacin. Kowanne da wani lokacin je makaranta biyu, wani lokacin je makaranta uku. Eh to, farko dai mun fara da irin su Ashamawi, ko da yake na yi judicial school. To judicial school a lokacin mun yi Ashamawi na fiƙihu kenan, mun yi Iziya na fiƙihu kenan, mun yi Arba'un Hadisan na hadisi na manzon sallama, mun yi a cikin kuma na tauhidi mun yi Qatarul Gaisi. To kuma mun yi haɗi, mun yi da gasu nan da sauransu. Elementary a judicial school dai, ni ban shiga elementary ba, amma judicial guri ɗaya suke dama a nan Shahuci. Ga judicial nan, ga elementary nan. To za a samu makaranta, wan ubanmu sai ya kai mu makarantar judicial. Zamanin Wali Suleimani ya mutu, za a kai mu, sai da za a kai mu sai Wali Suleimani ya rasu. To sai aka naɗa Wali Abubakar. To lokacin da aka naɗa Wali Abubakar, to sai aka mai da mu, aka ce to ga 'yan makaranta an kawo. Aka kai ni da ni da Malam Ibrahim, uban wani yaro Malam Hadi nan wanda yake karantar da makaranta a nan kusa da mu. Dan tare muka tashi, tare kuma aka kai mu makaranta, da Muhammad ɗan sarkin mota, da wani yaro shi Sani Ƙofar Mata.
Su wane ne malaman ku a lokacin?
Malaman ma lokacin, babban malamin Madabo, sannan shi ne babban malami a makarantar. Yana yin a wannan shekarar da muka je, 1941, babban malamin Madabo ya yi ritaya, sai aka kawo Malam Ali Jos. Amma dai mun daɗe kafin a kawo Malam Ali, sai Malam Nuhu, sai Waziri Shehu, sai Malam Salihu ɗan Na'ibi Adamu. Wayannan su ne malamanmu. A sarkin Kano Bayero, shi akan ido na aka naɗa shi ai.
Shi sarkin Kano Bayero?
To shi muka Eh, shi muka tarar.
bayan yanzu.
Abin da nauyi ba zai ƙaru ba, amma dai mutum ne mai haƙuri, mai sanin shi ne shugaba, mai aiki na alheri. Saboda kaga hayin nan namu gabaki ɗaya na Fulani, wato idan yaro ya sauke Alƙur'ani, zai kai wannan allon zuwa gurin sarkin Kano Bayero. Kai ɗan gidan wane, ɗan gidan wane ne ni, to shi kenan. Ka karanta, in ka karanta a gabansa, shi kenan sai sallamo ka. Idan kun isa sha kuma, kafin wannan ma, in kun isa sha, shine zai sha ku. Za a tara yaro kamar 100, a je a sha su a gidan sarkin hatsi. Ina nan a cikin gidan sarki. A nan za a tara wanzamai su sha mu, a zo a yanka raguna. Duk hakimin da yake Kano sai ya aiko da kaiwarsa. Duk abin da yake irin arzikin garinka, dabino ne, rake ne, takarda ce, wane ne, wane ne, duk za a aiko, a ta ba wa yaran nan. Ana kuma ta ɗinka musu riguna, sai sun warke, an musu wanka, a saka kowa riga da taguwa da wando, shi kenan a sallame shi tuwo gidansu. A kan hanya ake kama su, ba sai an ce ɗan waye wannan ba. Haka yake yi. Ba daɗi. Sanda ya rasu, Kano ba ta ji daɗi ba. Wato ta yi rashin sarki.
Uba dattijo mai mutunci, wallahi tallahi, mai haƙuri, mai addini. To kaji.
Bayan shi Sarkin Kano murabus.
To sai Sarkin Kano Sunusi ya zo ya ɗauki mulki yadda ya kamata, yadda ya kamata. Ya yi shugabanci irin na addini, saboda ko da yaushe idan za a yi sallah shine zai zama shi zai huɗu ba, shine zai sallah, ya yi wa'azi, ya komai. Dan gaya maka, a ko kaɗan. Ai shi wani irin tsari ne da shi. Wato ina da tsari tun yana Ciroman Kano. Ina da tsari a gidansa. Duk Kano a hannunsa take a wannan lokacin, shi ya gaji Madaki Mamudu, saboda dukkanin hakimai suna hannunsa. To da Madaki Mamudu ya mutu, sai aka sa hakimai a hannunsa, yana Ciroman Kano. Ai an gane. To a gidansa ya zama kamar nan ne kasuwar fada ga baki ɗaya. Nan za ka je ka tadda dattijai irin na da. Nan za ka tadda wato ainihin waɗanda suke barori na gida da bayi na gida. Kowanne ya kasa masa lokacin da zai mu'amala da shi. 'Yan boko irin na da su kuma, su ma da nasu lokaci sanda za su zo. Wannan baya haɗuwa da wannan, baya haɗuwa da wannan. Da kuma waɗanda sai ma bayan ya shiga gida ya fito, ya zo ya gansu, ya koma ciki. Lokacin da masu arzikin ƙasar nan za su zo su gaishe shi, ya saka musu lokaci sanda za su zo su gaishe su tafi, ba wanda yake haɗuwa da wani. Dan gaya maka. Amma 'yan bokon nan ga su nan irin su Malam Bello Ɗandago, irin su Ahmad Matidant, irin su Inuwa Wada, kusan shi ne ma kamar ƙarami a cikinsu. Irin su Atiku Katsina. Duk wannan 'yan bokon da yake mu'amala da su wajen sanin wasu abubuwa. To waɗannan su ne suke zuwa ko da yaushe, ga su Malam Muhammadu Gwarzo da sauransu. A to lokacin na gama judicial school, wato sai na zo ina faɗa maka inda na sa gabana wajen karatu wajen malaman nan da na ƙidaya maka. Su Shehu Malam Tijjani, su Malam Iliya Limamin Zawiya, su Malam Ismaila Ƙofar Na'isa, su Malam Bello Gusau, su limamin waje Malam Mahmud Umar nan. To duk waɗannan na yi karatu a gurinsu.
A wace shekara kai auren fari?
1951. Da 51 na an yi biki na aka yi na su Sarkin Kano Ado. Eh, na ba su shekara ɗaya a ɗaura auren. Eh to, ka san sannan akwai kunya. 'Yar ƙanƙanuwa ce wadda na aura, ba ta fi shekara 9 ba na fara neman ta. Shekara 10 muna nan tare da ita. Shekara 11 aka kawo ta gidana. Amma Allah bai sa mun daɗe ta ƙwarai ba, amma dai ta shekara 2. Da kuma Allah ya kawo rabuwa aka rabu. To sai ni ina printing, a printing press a nan na soma aiki.
Aikin farko na gwamnati?
Eh, aikin gwamnati. Printing press nan na fara aiki. To ina nan 54 sai aka canja ni Sarkin Shanu Sani, uban Madaki Abdullahi Sarki. To sai ya ɗauko ni daga printing sai mai da ni sabe. To a sabe na shekara kamar 10 ina yi. Eh, wani ɗan bature ne, wato irin turawan da suka zo da, to ɗansu ne. Ana cewa shi George Boss. Shi ne shugaba. Malam Audu Bichi ne masa assistant. Da irin su, da kuma akawuna dai ga su nan irin su Mudi Kenci, irin su Sani Darma, da irin su Sadu Gwarzo. To waɗannan su ne wato ainihin accountant na wajen.
Wane irin aikace-aikace kuke a lokacin na
A lokacin ai ana buga receipt duk da ka sani, receipt na wadda ake biyan haraji. Da consignment wadda za a tura maka a ce za ka kai tanadin kuɗi rana kaza ga watan kaza za ka biya kuɗi. Ka san sannan haka ake yi. Sai an aika maka da consignment cewa kai tanadin kuɗi zuwa rana kaza za ka biya. Kowa a bawa mai unguwa ya raba duk unguwa. To a sannan mu muke buga ta. Kuma akwai wani form 1 da ake bugawa wanda ake yi irin 'ya'yanka nawa matanka nawa ɗin nan. Shi ma wani babban littafi da ake, ana buga wannan.
Kuma kowane irin ma dai littafi ka kai za a buga ai. Dukkan magidanci ana karɓa a gurinsa. Za a karɓi kuɗin haraji kuma za a karɓi kuɗin ruwa. A sannan kuɗin ruwa baya wuce sisi. Sisi, rabin sile kenan. Kuma harajin wani gwargwadon arzikinka ake sakawa. Wani zai biya sile 5, wani zai biya sile 10, wani zai biya 20. Hai kenan ma in an ce aka biya sile 20 ka zama mai kuɗi. Ai dama idan aka tattaro da na ƙauye da na birni, ai akwai ofishin haraji a nan central office. Nan ake ta kawo kuɗin, nan ake ta kawo kuɗin gurin kashiya. A ƙidaya a tabbatar cewa hakimi kaza ya biya, hakimi kaza biya ya kai, daga nan sai aka yi banki mai tulluwa ɗin nan. To duk sai a kai su nan kuɗin. Haka ake yi. Da can kuma gidan ma'ajin Kano ake kaiwa nan Mandawari. Daga baya Turawa suka ce a dinga kai kuɗin banki. To can haka ne ake kaiwa. Sarkin Kano Inuwa, wato irin halin su ɗaya da Sarkin Kano Bayero. Mutum ne mai tawali'u, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai daɗin zama. Sarkin Kano Inuwa kenan. Mutum mai daɗin zama. Mutumin da ba za ka ce gashi ya yi abu kaza ba, wallahi ba za ka iya faɗa ba. Ba za ka iya cewa ya taɓa yin kaza wanda yake ba daidai ba, ba za ka ga wannan ba. Babu wannan. Eh to, a wannan lokaci, wato ka san Turawa suna nan. Turawa suna nan. To ita kuma siyasar ta da ɗin da opposition ɗin, kamar a ce NCNC ko NEPU, rigima take da Turawa. Shi kuma Bature yana ƙoƙari ya ɗauko sarakuna ya sa a tsakanin talakawa da shi. Don kowace rigima ta tashi ya tura sarakuna su yi wannan rigima. Ka gani? To saboda haka sai ya haɗa sarakuna da talakawa. Idan ya haɗa su, ya faɗa masa abin da ba haka yake ba, a zo a yi ta kama mutane, ana ɗaurewa, ana bubbugewa, ana duka, ana waye, ana ɗauri. To haka Turawa suka reni mutane tukuna. Sai da Allah ya kawo NPC, wata fahimci abin take, aka sa premier jihar Arewa shine shugaba. To shi kenan, idan dai aka yi zaɓe, to kuma sai a zauna lafiya. A ta zarafi iri-iri na arziki, ba irin yanzu ba. To kaji, ka gwada ƙarfi. Wannan wani abu ne na haɗe-haɗen munafukan ƙasa waɗanda suke zuga premier jihar Arewa a cikin can a cikin ministocinsu da su da yawa waɗanda ba su da buƙatar Sarkin Kano. Suna zuga firimiya a ɓata. To sun yi zuga, zuga ta haɗu. To kuma shi Sarkin Kano Sunusi ba mutum ne zai sallama wa rashin mutunci ne ba. Ba zai iya yi ba. Aka aiko masu bincike suka yi bincike a Kano, aka ce an ɓatar da kuɗi, an ƙwace gidajen mutane, an yi wane ne, an wane ne. Saboda haka an samu sarki wato da ya gwada ƙarfi. Saboda haka sai ya ritaya. Ya ce na yi. Shi ya ritaya da kansa a gun gwamna Sir Kashim Ibrahim. Sir Kashim Ibrahim ya ce da shi, don sarki daɗe, ko za a yi ritaya? Ya ce na yi. Kuma dama kamar ya san abin da za a yi ne. Tun kafin ran Alhamis ya fara shiri. Ran Juma'a da daddare ya kama hanya tafi Kaduna ana neman sa. Ya yi huɗubar da ta nuna cewa ya san abin da za a yi.
A huɗubarsa?
Ai wallahi. Alhamdulillah al-azim al-mannan. Uhadhdhirukum min ad-dunya idh laysa laha aman. Bal hiya daru bala'in wa imtihan. Mulkuha wa izzuha la yaduman. Layaliha wa ayyamuha humumun ahzan. Haka ya dinga yi har ƙarshe.
A huɗubarsa?
Eh, a huɗubarsa. Ka gani, ka ga abin da yake faɗa.
Me kenan da?
Wa uhadhdhirukum min ad-dunya idh laysa laha aman. Ina tsoratar da ku daga duniya, ba ta da amana. Bal hiya daru bala'in wa imtihan. Ku bari dai, ita duniya gida ne na jarraba da bala'i. Mulkuha wa izzuha la yaduman. Ƙasaita cikinta in ka yi da mulkin da yake hannunka baya dawwama. Ka ji abin da yake faɗa. Layaliha wa ayyamuha humumun wa ahzan. Dare da ranarta baƙin ciki ne kullum da rashin jin daɗi.
Yayi wannan huɗubar ana
Wallahi shi ne kan kunne na, aido ina masallacin ina zaune.
Bayan yi wannan huɗubar ya tafi kuma?
Bayan wai wannan huɗubar, sallar almuru ya doshi Kaduna ya tafi. Shi ne aka je aka yi ta karanta masa ga abin da aka yi a gurin ofishin gwamna ba, gwamnan Kaduna, Sir Kashim Ibrahim.
Saka.
Ga abin da aka gani, ga abin da aka gani, ga abin da aka gani, ga abin da aka ce a Kano. Ya ce eh mun yadda, eh mun yadda. Har sannan kwamishina na Kano ɗin nan wanda ake cewa magajin garin Sokoto ɗin nan, shi ne kwamishina a nan. Ya ce da shi, ɗan sarki daɗe, komai aka ce sai ka ce ka yadda. Ya ce to me za mu ce da su? Me za mu ce da su? Mun yadda an yi. Ce to ko za a yi ritaya? Ce na yi. Abin da aka yi shi ne ƙarshen mu'amala. Eh, ƙwarai da gaske. Hatta waɗanda suke rigima akan ya kare NPC, irin kamar su Nehu, Malam Aminu Kano cewa ya ce kada wanda ya yi murna akan cewa sarkin Kano Sunusi ya yi ritaya. Duk ɗan NEPU kar ya yi. Ba a yi ba. Sai aka shiga jimami kullum. Balantana kuma NPC. Jimami aka shiga. Ya na ce da kai sai sarkin shanu Sani sai ya mai da ni da yake a hannunsa muke, shine kawunsila namu. Shine kawunsila kuma na Sabe. To sai aka mai da ɗan Agundi. Can inda muka yi aiki na plan. Mu ne architect ɗin nan da ake cewa architect. A sannan A wannan lokacin to akwai irin su Malam Mansur Yola, akwai irin su Malam Haruna Rashid, akwai irin su Sani ɗan Magatakarda, akwai irin su Baba Gwangwazo, akwai irin su Ibrahim Indabawa.
Su waye abokan aikinka a lokacin?
To kuma sannan babbanmu shine Malam Mahmudu Diso wanda aka yi wa Falakin Kano. To shine babbanmu. Wallahi, wallahi, wallahi alhamdulillah ba za ka ga cin amana ba wallahi. Wallahi ba za ka gani ba. Wallahi ba za ka gani ba. To ta yaya za a yi? Ai asalin cin amana ma abin kunya ne a gurin ma'aikacin sarki. Cin amana abin kunya ne a gurin ma'aikacin sarki. Ba a yi. A Sabe shekara ta 11 sai na ritaya. Shikenan sai na shiga wani aiki, sai aka bani aiki a Kaduna. A lokacin jihar Kaduna. A sannan tana riƙe da arewa gaba ɗaya. To sai aka bani transport manager na cooperative. Ni nake kai gyaɗa daga nan zuwa Apapa. In je a sauke ta, wato ainihin da motoci kamar guda biyar ko shida haka ko bakwai ma wani lokacin. Ana cikin fa yaƙin nan na Ojukwu.
To, titi kuke bi lokacin?
A lokacin nake tafiya. Titi nake bi, titi muke bi daga nan har Lagos, har Apapa.
Kuma akwai kwalta?
Akwai, amma wani gurin babu, kuma ba a gyara su abun nan gadoji ba. Wani lokacin sai ga kamar mota za ta faɗa cikin gada. Amma da yake Allah mai kiyayewa ne, za ka ga mun wuce. Ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan har Ilori.
Tafiya kwana nawa kuke kafin ku je Apapa?
Kwana ɗaya da kamar rabi haka ko kuma mu kai kamar nakan je wato nan dai mun tafi ina kwana a Kaduna. In na kwana a Kaduna, idan fa na tafiya wajen kamar yanzu haka kamar ƙarfe 4 ko? To idan na tafi ba zan wuce ba sai in kwana a Kaduna. Daga Kaduna sai in kwana a wancan gari Kwantagora. In na kwana a Kwantagora, kashe gari na tashi da safe, da safe na sha mai, na zuba wa motoci na mai, shikenan sai mu kama hanya. Ba za mu tsaya ba sai a Ilorin. Daga Ilori kuma ka gani idan na mota ba zan tsaya ba sai a Shagamu. To a nan zan kwana, kaga kwana 2 kenan. Sai a Shagamu. Akwai wani kamar ɗan uwa a nan namu, ina can ina da kanti a gurin, ina sai da shaddoji da sauransu. In na je gunsa zan sauka, ana cewa shi Alhaji Malami. Alhaji Malami Kurawa, ɗan Malam Muhammad Mai Jalala. To nan nake kwana a gurinsa. Idan na kwana da safe na ɗura mai kuma a nan, to shikenan da safe aka tashi ba zan tsaya ba sai cikin Lagos. Sai Apapa. Idan na Wallahi a ba magana fashi, sai dai haɗari haka.
Hanya da aminci ba magana fashi.
Idan ana wata motar ka zo ka ga ta yi karo da wata ta kife ta ƙone ba, wannan ma shi raba ni da aikin ai. Ganin wannan haɗari shine na ce ka ya kamata in ƙyale aikin nan. Duk da aikin yana da kyau, amma dai akwai haɗari a cikinsa.
Na'am.
Assalamu alaikum.